Annabi Nuhu su ce kaza. Duk mai son gaskiya za a baya son wanda yake kin gaskiya kai za ka ga baya so a yi wa'azi, baya so a faɗakar. Yanzu idan aka tambayi yan bid'a ku ci gaba, kuma su ma Ahlus sunna su ci gaba, a ba ku fili a rediyon Kano da talabijin din Kano, su ma a ba su fili a rediyon din Kano da talabijin, ko kuma a hana ku a hana su, wanne za ku zaba? Wallahi yan bid'a sun yadda a hana mu duka. Sun da ba su ba da wa'azi suka ji hankalin mutane ba, da falala ce kawai ka zo a shafa kanka ka rufe idan ka baka albarka. Ahlus sunna ku da haddasana haddasana ne, qala Allahu qala Rasulullahi. To idan ana faɗin wancan, ana faɗin wannan, a ce maka annabi ya ce, wannan a ce maka wane ya ce, duk dolancin ka aka yi shekara ana yi sai ka ji kai wannan fa annabi aka ce ya ce, wannan kuma wane ne aka ce ya ce. Wane ne fi faɗin iko tsakanin annabi da wancan mutumin in ma yana da ikon? Lallai annabi ya fi faɗin iko. Dan wancan fa shehi din yana shugabantar wata ɗariƙa ne cikin ɗariƙoƙi. Akwai ɗariƙo irin ta masu tarin yawa, su kuma duk shehunan su daban. Annabi kuma shine shehin duka gaba ɗaya. To dan Allah da ka kama mai duka da wanda yake da wani ɓangare, wani ɓangare ne na ƴan mutanen sa, ƴan tara kusa, kila a Kano ko a kaza, kila a Morocco ko a Baghdad. A nan idan kai wani wajen ba a san labarinsa ba sai wani. Ina ne za ka je inda ba labarin annabi? An tsile ka gidan kowa. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aksara an-nasi la ya'lamun. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu, zuwa ƙarshen aya. Annabi zuwa ga duk duniya, wancan kuma zuwa ga wani ɓangare. Shi yasa idan aka ce ku faɗa su faɗa ba za su yarda ba, amma a hana kowa a yi shiru sun yarda, saboda su ci gaba da mulkar mutane, suna danne su, suna musu danniya, suna musu fashin addini da aƙida da fashin imani, wanda ya fi muni sama da fashin dukiya. Duk wanda ya mayar ka fashin dukiya baya kawo maka cika wajen shiga aljanna. Ƙara ma ingiza ka yi idan aka ɗauki ladan shi aka baka. Ƙara ma ingiza ka yi idan aka rage zunubin ka aka ɗora masa gobe kiyama, tunda ba ya fi masa ka ce ka yi ba. Amma wanda ya maka fashin imani ko ya gama da kai, babu yanda za ka shiga aljanna. To da masu fashin imani da sace wa mutane imani da aƙida da masu sace dukiya, su suka fi illa a duniya? Sace imani su ne illa su tafi girman illa. Allah ya tsare. To da haka yake cewa kar ku ce za ku rinka zama kuna hana.